A jiya mun tuƙe karatunmu ne a aya ta 48 a wannan surar ta Yasin, ayar da kafurai ke tambaya ga musulmi da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin, yaushe ne wannan alƙawalin na tashin kiyama zai tabbatu? Wannan tambaya ce suke yi ga jama'ar musulmi da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ko su a tasu aƙidan ba su yadda da tashin kiyama ba. To shine aya ta 49 Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma yanzuruna illa sayhatan wahida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma yanzuruna illa sayhatan wahida, babu abin da suke jira face wata irin tsawa ƙwara guda, ai ma yantaziruna illa nafhatul fazl, babu abin da suke jira face wata busa da za a yi a cikin ƙafo wadda ake kira nafhatul fazl, wato busan girgizarwa. Akwai busa da za a yi a cikin ƙafo har busa uku. Mala'ikin da kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta ma wannan aikin shine mala'ika Israfil. Wasu hadisan ma da Imamul Bukhari, Imamu Muslim da dai sauran malaman hadisi suka zo da su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce masahabban shi, ya za a yi in sake jiki in riƙa jin daɗi a wannan duniyar, alhalin kasancewar ma'abucin ƙaho, wato mala'ika Israfil, ya sanya ƙafo a bakin shi, sa'an nan ya ɗaga goshin shi zuwa ga sama, jira kawai yake a bashi izini ya busa wannan ƙafon. La haula wala quwwata illa billah. To a daidai waɗannan kwanukan waɗanda za a yi wannan busar a cikin ƙafo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya ce wallahi kwanaki ne na bala'i. A wannan lokacin duniya za ta cika da tashin hankali da bala'i da nau'i daban-daban na fasadi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Imamu Muslim ya zo da hadisi a sahihi nashi, hadisi mai lamba 2907. Imamu Ibn Majah a sunan nashi hadisi mai lamba 437. Haka ma Imamu Na'im a littafin Fitan ya zo da hadisin a ainihin hadisi mai lamba 146. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazhabu dunya hatta yamurra rajulu alal qabri. Duniya ba za ta tashi ba har sai mutum ya shuɗe a kan kabari. Nan sai aka zo da alifun da lamun ar-rajul ko li istigraqil jinsi, domin a nuna dukkanin jinsin mutum gabaki ɗaya babu wanda aka ɗebe, mai kuɗi ne ko talaka ne, kowane iri ne. Kuma aka zo da suna ar-rajul ba ana nufin maza kaɗai ba, har ma mata, sai dai an ambaci ar-rajul nan li'annan nisa'a shaqa'iqur rijal. Don haka ce la tazhabu duniya, duniya ba za ta gushi ba hatta ya murrar rajulu alal kabri, har sai mutum ya shuɗe akan kabari. Fa yatamarrabu alaihi wa yaqulu ya laitani kuntu makana sahibi hadhal qabri. Ya riƙa cewa ya kai cuna, ina ma a ce na kasance bagiran ma'abuci wannan kabarin. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi mutum zai wuce ga kabari saboda irin bala'in da yake a doron ƙasa, ga kashe-kashen kanu yayi yawa, ga fasikanci daban-daban, bala'in ya kai bala'i, mutum ya wuce ga kabari. Ku dubi yadda mutum yake ƙin mutuwa. A duniya babu abin da mutum yake ƙi tamkar mutuwa.
To amma a lokacin zai yi gurin ina ma a ce ya mutu, shi ne yake cikin kabari har an manta da shi. Walaysa lahu dinun ma bihi illa bala. Annabi ya ce a lokacin gashi bai da wani addini. An rikitar da addinin musulunci. Aƙidodi daban-daban sun zo sun rudar da addinin musulunci. Jahili ya waye gari bai iya gane shari'a. Ina gaskiya take bai iya ganewa. Saboda kowane malami ya hau membari aya zai karanta, ko ba mamaki ma ya karanta hadisi. Sai dai kuma mafi shari'a al'amari shine zai surka shi da ra'ayin kanshi. Sai a waye gari mutane babu wani addini. Ga shi ko Yahudu yana nan cin karen shi yake babu babbaka. Kana nan kana kuwa kana fitina, amma matan kana can suna yahudanci, ‘ya'yan kana nan suna yahudanci, baka damu ba. Ya subhanallah. To walaysa lahu walaysa bihi dinu, bashi da wani addini, ma bihi illa bala, babu abin da yake tare da shi face bala'i. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce saboda yawan bala'in da zai faru a doron ƙasa a lokacin da busan ƙafon za ta kasance, ya ce wallahi duk da sunan Allah ma an manta. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Yace duniya ba ta tashi har sai ya kasance ba a cewa Allah Allah a doron ƙasa, wato ba a faɗin sunan Allah ma a doron ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin da Abdullahi bin Umar ya karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'atu hatta yatafasadun nasu tafasudul baha'in fi turuq. Yace duniyan ba ta tashi har sai mutane sun waye gari suna barbara irin barbaran da dabbobi suke a cikin hanyoyi. Yayin da kaga dabbobi ba kunya ba lura suna barbara akan hanya, haka yan adam za su koma. Zinar tun ana yi a bayan gari har aka zo aka gina gidajen da ake zina a cikin gari. Abin bai gushe ba har aka dawo cikin kwarkwadin ne ana yi. Ga motoci yanzu ana zina a cikinsu ko? Abin da aka lissafa a ƙasar Ingila yanzu haka akwai mace tafi 500,000 wadda aka yi zina da ita a cikin mota. Mata sun zarce mata ɗaiɗaiɗai har mata 500,000. La haula wala quwwata illa billah. To za a ci gaba da zinar har sai an koma tsakiyar hanya. Dattijai na can suna zaune a gefe ɗaya, a gefe ɗaya kuma ga samari nan suna zina da 'ya'yansu da rana tsaka, babu girma babu tsoron Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da shi a littafin Al-Musannaf a hadisi mai lamba 37227. Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a Musnad nashi hadisi mai lamba 2354. Al-Imam Ibn Hibban ya zo da shi a Sahih hadisi mai lamba 6767, Al-Mawarid hadisi mai lamba 889, yana kuma a littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani a juz'i na 13 shafi na 87. Al-Hafiz yake cewa akhrajahu al-Bazzar wa Tabarani wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Don haka hadisi ne wanda yake ingantacce. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake la taqumu sa'atu hatta tujada imra'a, har sai an samu mace nahara a tsakiyar yini tunkahu ana zina da ita. La haula wala quwwata illa billah. Yace ai tujami'u tujama'u wasat at-tariq, ana zina da ita a tsakiyar hanya. La yankiru zalika ahadun, ko babu wanda yake musun wannan. Duk wanda ya ga ana zina duba kawai zai iya kauda kanshi ya ci gaba da tafiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mafi tsoron Allah, mafi ya riƙe shari'ar Allah daga cikinsu shine zai zo ya ga ana zinan ya ƙule ce launa haituha anit tariq, da dai na jaya wannan zinan na mai shi ta gefen hanya da zai fi, kuma ko anit tariq din qalilan.
La haula wala quwwata illa billah. Yace to fazalika fihim mislu Abi Bakrin wa Umar wa Umara. La haula wala quwwata illa billah. Yace masu irin wannan imanin a wannan yinin su ne kwatankwacin Abubakar da Umar na wannan lokacin. Mai imani irin na Abubakar, mai imani irin na Umar, waɗanda su ne afdal cikin al'umma, su ne suke wannan tunanin. Ai a jaye zina a maishe ta gefen hanya kaɗan ya fi da a yi ta tsakiyar hanya. Su sauran mutanen ma za su riƙa ba da support ga wannan aikin. La haula wala quwwata illa billah. To fa ana cikin irin wannan halin ne, mutane suna cikin irin wannan lamarin, sabon Allah ya bice ko'ina. A kasuwa ce sabon Allah ne, a ofis ne sabon Allah ne, a makarantun ne sabon Allah ne, kai sabon Allah har ma waɗanda suke kiran kansu malaman addini duka sabon Allah ne. Ko ina sabon Allah ya maye. Ana cikin haka kwatsam sai busan ta zo a cikin ƙafo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Ibnu Abi Dunya ya ruwaito a littafin shi na Ahwalu Yawmil Qiyama, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sittu ayatin qabla yawmil qiyama, wasu alamomi guda shida, lalle ne wasu ayoyi guda shida za su kasance gabanin yinin kiyama. Bayyana man nasu fi aswaqihim iz zahaba daw'u shams. Annabi ya ce wani lokaci mutane suna cikin kasuwarsu, suna ta cin kasuwa, hada-hada ta duniya kawai ake yi. Kwatsam sai su ga hasken rana ya gushe, shine iza shamsu kuwirat ko zihabu daw'uha. Bi ma'ana makamashin da yake cikin rana na deuterium da kuma tritium ya ƙare, da haka wannan nuclear reaction ɗin ya cika, wa'adin ranar ya zo, mustakarru shamsi, mustakarru zamani ya cika. Daga wannan lokacin rana ba za ta koma haska wani haske ba, ba za ta koma zafafa wani zafi ba, babu wani abu da zai kasancewa ga rana, za ta kasance tamkar gawai baƙi ƙirin. To ana cikin wannan halin, fa baina mahum kazalik, Annabi ya ce ‘yan adam dai suna cikin wannan yanayin, iz waqa'atil jibalu ala wajhil ardi, sai kawai wasu duwar watsu daga sararin samaniya su faɗo akan doron ƙasa. Fataharrakat, ƙasa ta motsa, wa tarabat, ta girgiza, waqtalatat, sa'an nan ta yamutse. Waɗannan duwar watsu na muna bayani a karance-karancen da suka gabata cewa akwai wasu duwar watsu da suke cikin sararin samaniya, malaman kimiyya sun hango su. Waɗannan duwar watsu ana kiransu asteroids, akwai meteoroids. So musamman waɗannan asteroids ɗin, nisansu da wannan duniyar kamar da suka lissafa ba zai kasa tafiyar kilomita miliyan 600 ba. Har suka ce dutse ɗaya daga cikinsu ya saki hanyar shi, yana nan ya faro wannan duniyar. Ba mamaki zai faɗo ne a wannan duniyar shekara ta 2033 zuwa da 39. Wannan shine binciken da suka gudanar a wannan zamanin. To Annabi ya ce ɗaya daga cikin wannan duwar watsun zai faɗo a doron ƙasa. Fata harrakat, ƙasa ta girgiza, wa tarabat, sa'an nan ta motsa sosai dukkanin girgizawa, wa ta yamutsi ga baki ɗaya, wa fazi'atil jinnu ila al-ins, aljanu su firgice su auka a cikin mutane, wal insu ila aljinni, su ma mutane su hautsi ne su rikici su fada a cikin aljannun. La hawla wala quwwata illa billah. Waqtalatat dawabu wal wahshu wat tayru famaja ba'dhum fi ba'd. Haka ma daga cikin al'amarin da zai kasance dabbobi, tsuntsaye da kuma dabbobin dawa, wato dabbobin gida da dabbobin dawa da kuma tsuntsaye za su hautsi ne wuri ɗaya. Fama ja ba'dhum fi ba'din, ɓangaren su ya ainihin garwayi da ɓangare, ga kaza ga kuma mai cinye ta ko ga su a tare, ga kare ga kura, lokacin babu wanda himantu da wani. A daidai wannan lokacin kare bai tsoron kura, Haka ma kura ba ta shawon karen, saboda akwai wani al'amari na musiba da bala'i na Ubangiji da ya sauko a doron ƙasa wanda wani mai rai bai kula da wani mai rai. Wallahi ga dukiya zube ga ƙasa, baka da buƙata da ita. Ga manyan gidaje, ga manyan motoci, baka da buƙata da su. Saboda ko wannan lokacin waƙa atilwaqiya, mai aukuwa ta riga ta auku. Kuma wannan shine lokacin da la yanfa'u nafsan imanuha, wata rayuwa imaninta don ta ce ta imani da Allah daidai wannan lokacin bai da amfani. Lam takun amanat min qablu, ko wadda bata zamo ta imani can farko ba. Ka yi jinkiri har ka cimma wannan sa'ar, to imaninka bai da wani amfani. La haula wala quwwata illa billah. Ga dabbobi sun hautsi ne, ga mutane sun hautsi ne, ga wani dutse ya daki ƙasa duka ta rikici, sa'annan gashi kuma ana cikin tsananin duhu, saboda ko hasken rana ya riga ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine fassara wa izal wuhushu hushir, idan dabbobin dawa aka tara su. Dama kamar yadda ne muku bayani, Alkur'ani zance ɗaya ne amma mai ma'anoni daban-daban. To daga cikin ma'anoni ta izal wuhushu hushirat, a wannan ranar za a tara dabbobin. Kura na kallon akuya, akuya na kallon kura, ba mai shawo wani ko ba mai tsoron wani. Haka ma ga mutum ga aljan sun haɗe wuri ɗaya, ba mai tsoron wani, ba mai sha'awar wani. Annabi ya ce wa izal isharu utilat, haka ma idan raƙumma masu ciki ɗan wata 10 aka sake su. Ƙala ya ce ahmalaha ahluha, masu waɗannan raƙumman suka wurgar da su, ba su kula da su ba. Dami likulli mri'in minhum yawma izin sha'anun yughni, kowanne ɗaya daga cikin su ga wannan yana da wani sha'ani wanda yake ya wadatar mishi, bai da buƙatar tsayawa ta kan dukiyar shi. Wa izal biharu sujjirat, annabi ya ambaci wannan, ya ce kuma faɗar Allah Maɗaukakin sarki idan tekuna aka ƙona su, ya ce qalal jinnu lil insi, a cikin wannan duhun fa mutane za su ce ma aljannu, aljannu za su ce ma mutane, nahnu na'atikum bil khabar, ku mutane ku tsaya, mu za mu je mu samu muku labarin wai me yake faruwa a wannan yinin. Rana ta shafe, babu haske, duhu ne, gaduwar wasu suna saukowa ga duniya, al'amura na ta rikicewa, wai me yake faruwa? Wallahi a wannan yinin wani mai technology shi ba zai amfane shi ba, wata na'ura a wannan lokacin ba za ta yi wani aiki ba. Don haka 'yan adam za su kasa, kasawa mabayyaniya. Don haka aljannu za su ce musu nahanu na'atikum bil khabar, lalle ku dakata, mu za mu zo muku da labarin wannan yinin. Fantalaqu ila al bahar, su taka su je har zuwa ga teku. Fa iza huwa narun ta'ajiju, sai ga tekun ya koma wuta, wuta ruruwa kawai take yi. Ba mamaki aljannun suna da wasu hanyoyi da suke gano wasu al'amura a cikin ruwa ko? To idan sun je ma ruwan sai su tarar da cewa ruwan sun koma wuta, kuma wutan sai da ɗaruruwa take yi. Fa baina mahum kazalik, annabi ya ce ana cikin wannan yanayin ne, ya ce is tasadda'atil ardu sad'atan wahida, sai ƙasa ta tsage tsagewa ɗaya, ilal ardi sabi'a as-sufla, zuwa ga ƙasa ta bakwai wadda mafi ƙasa, ƙasa ta bakwai ɗin ta ƙarshe, nan ƙasan za ta kai ga kicewa. La haula wala quwwata illa billah. Wa ila sama'i sabi'a al-ulya, har zuwa ga saman ta bakwai kuma wadda madaukakiya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu illa ala shirar minan nasi ko? Duniyar ba za ta tashi ba sai akan ashararu daga cikin mutane, mutanen banza waɗanda ku suna Allah ba su faɗi. To a daidai wannan lokacin iz ja'atuhum rihun, sai iska ya zo musu, fa amatatuhum, ya kashe dukkanin wata rayuwa mai imani, sai zan waɗanda za su rage su ne marasa imani kawai. A wani hadisin na Uquba ɗan Amir, wanda Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi Ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 8622. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tatla'u alaikum sahabatun sauda'u, ya ce wani irin girgiji zai hudo muku wanda yake baki kirin, mislu tursi, kwatankwacin garkuwa, min kibalil maghrib, ta daga yammacin duniya. Wannan girgijen zai zo muku ne ta yammacin duniya. La haula wala quwwata illa billah. Ashe kun ga daga European nation ne nan wannan girgijen zai taso. Fama tazalu tartafi'u wa tartafi'u hatta tamla'u sihab. Wannan girgijen ba zai gushe ba, yana ta ɗagowa, yana ɗagowa sama, har sai ya shimfiɗa dukkanin giragizan da suke sama gabaki ɗaya, sai ya kwafarin nasu, sai ya rufe su. Wa yunadi munadin, a daidai wannan lokacin wani mai kira zai kira mutane, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nasu, inna amrallahi qad ata. Ya ku mutane, lalle al'amarin Allah ya zo. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi, ata amrullahi.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah Maɗaukakin sarki ce ata amurullahi, al'amarin Allah fa ya zo, wato duniya ta kusa ta tashi. Sai dai fala tasta'jiluhu, kada ku yi gaggawa shi, kada ku riƙa tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam wai yaushe ne, kuna gaggawa kiyaman ta zo. Don me Allah ya ce kada a yi gaggawanta? Saboda wallahi ba yini ne mai sauƙi ba. Wannan yini ne wanda yake mai tsananin wahala, wanda yake tare da tashin hankali, wanda Allah Maɗaukakin sarki ke siffantawa a wani wuri na daban na Alkur'ani, Suratul Anbiya'i. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yace ya ku mutane, wallahi ku kiyaye Ubangijinku. Wanda ke da wani abu wanda ubangijin shi ke bin shi bashin shi, to ya ƙoƙari ya cika wannan bashin. Wanda kuma ya san ya ma Allah wani laifi, to ya ƙoƙari ya tuba. Wanda kuma ya san da cewa bai da ilimi, ya je nemi ilimi, ya san yadda zai bauta ubangijin shi. Li'anna al-ilma qabla al-qawli wal amal. Domin inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah madaukin sarki ce wallahi girgizan da take cikin sa'a, musiba da tashin hankalin da yake cikin kiyama, al'amari ne mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da zaka ga mace mai ciki ko kuma mace wadda ta haifi ɗa ta shagalta game da shi, bata kula da abin da ta haifa ba. Ku dubi yadda mace take son ɗanta. Wasu lokuta fa gobara ake, mace ta tuna da ta bar ɗanta a wuta a can cikin gida, cikin gobara, ta sheƙa garin kamo shi ta mutu. Wata kuma a riƙe ta tana kuwa sai ta shiga ta ɗauko ɗanta. To amma yinin saboda bala'i da tashi hankalin da yake ciki, mace za ta shagaltu ga ɗanɗan da ta haifa. Ɗanɗan zai bi ya kaure ta, ya bi gabas, ita ta yi yamma, ba mai son ya ga wani daga cikinsu. Wata da kullu za ta hamlin hamlaha, haka ma dukkanin mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta. Mace ta haifi ɗanɗan da yake cikin cikinta, ku dubi zafin naƙuda. Amma wallahi duk zafin da ke ga naƙuda bata kusan ta haife shi ba. Za ta haife shi ta take shi ta wuce, bata kusa ne ba, saboda abin da take hange na bala'i. Wata ran nasa sukara, kaga mutane suna maye, mutum ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi kamar wanda ya sha wani abin maye. Amma wa mahum bi sukara, Allah ya ce ba kuma abin mayen suka sha ba. Me yasa su suke yin haka? Me yasa mace za ta manta da ɗanta? Me yasa mai ciki za ta take ɗanɗanta wuce? Sannan ko me yasa mutane za su riƙa maye alhali ba mayen suka sha ba? Allah ya ce walakin na azabar lahi shadidun. Ya ce wallahi azabar Allah ce an mai tsanani wadda suka hanga. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
A wani wurin Allah Maɗaukakin sarki ke cewa yawma yafirrul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a wannan ranar ta yinin kiyama mutum zai gudu daga ɗan uwan shi, bai son su haɗa ido da ɗan uwan shi. A nan duniya ko babu wanda kake so ka gani face ɗan uwanka ko? To a wannan yinin na kiyama zaka gudu ka bar shi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kuma wani al'amari mai girma, mutum zai gudu ya bar uwar shi, la haula wala quwwata illa billah, wa abihi kuma zai gudu ya bar uban shi. Idan ya hanga ya ga baba ne can sai ya kawar da kai, shi ma baban ya kawar da kai. Wa sahibatihi wa bani, matar shi da yake ƙoƙarin ya kama kyali-kyalin duniya wadda take jefa shi zuwa ga halaka, wa banihi da kuma ƴaƴan shi waɗanda su ne suke jefa shi zuwa ga halaka, da ya hango su kuma su su kauce, shi kuma ya kauce. Li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowanne ɗaya daga cikin su a wannan yini yana da wani sha'ani wanda yake ya isan mishi. Wallahi ba mai buƙatar wani. Kada ka ce ai kila ba za mu haɗe ba. Allah Maɗaukakin sarki ce yubassarunahum, za a gwada musu su, za su gansu ra'ayul aini, ka ga ga baba can amma ka kauce, ka ga ga mama can ka kauce, ga ɗan uwanka can ka kauce, kowa ka gani amma wallahi baka da buƙata da shi. Kuma a wannan yinin ne yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, yinin da wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa da wani abu. Wala yuqbalu minha shafa'atun, ko ba a karɓan ceton kowa a wannan yinin. Wala yu'khadhu minha adlun, ko ba a karɓan fansa. Kila Allah ya kama ka za a sa ka wuta sai ka ce to bari in ba da wani, ai da ma yaron gidanmu ne, ni dan alhaji ne, to bari ni sai in shiga aljanna tun da shi ya aikin ƙwarai, shi kuma tun da yaron gidanmu ne sai a kai shi wuta. Ba a wannan. Kai mara gaskiya ma zai yi gurin lawifta da ina ma a ci ya fanshi kanshi, ya ba da uwarshi, ya ba da uban shi, ya ba da kowa nashi, kai a tara mutanen duniya ga baki ɗaya bashe su a jefa su wuta don shi ya shiga aljanna. Zai yi guri a mishi haka. Amma kuma wannan ba abu ne karɓaɓɓe a wurin Allah ba. Wallahi Allah bai da buƙata da wannan. Wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun, ko ba a taimakon su. La hawla wala quwwata illa billah. Imamul Muhaddithin Abu Abdullah Imamul Bukhari ya zo da hadisi a sahihi nashi daga Abu Huraira, hadisi mai lamba 3660 da kuma hadisi mai lamba 4768 da 4769. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari dangane da tsananin da ke cikin wannan yinin. Ya ce yalka Ibrahimu abahu azar yawmal qiyama wa ala wajhi azar qataratun wa gabara. Annabi Ibrahim wanda shine Khalilur Rahman, wallahi idan kowane sarki na da maji daɗi, to maji daɗin Allah shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hadisi na a Sahihu Muslim kuma yana a Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna. Wallahi hadisi na ciki. Wani mutum ya samu annabi ya ce ya khairal bariya, ya kai mafificin talikai, ya kai mafificin waɗanda Allah ya tsirar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kul, ya ce ai ba ni ba ne, ya ce zaka Ibrahim, wanda a khairul bariya shine Annabi Ibrahim. Haka ma a wani wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba mu labari dangane da Annabi Ibrahim. Ya ce wallahi ranar tashin kiyama za a tayar da mutane zindir, babu wanda yake saye da sutura. Ya ce wa awwalu man yuksa Ibrahimu, farkon wanda Allah zai fara sanya ma sutura don ya girmama shi shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. La haula wala quwwata illa billah. Ga darajoji Annabi Ibrahim nan masu yawa. Wallahi torar da Allah ya aiko shi matsayin manzo, bai koma aiko ni manzo ba face a cikin zuriyar shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jika ne ga Annabi Ibrahim ta hanyar ɗanɗan shi Annabi Ismail. Wallahi ba a koma aiko ni manzo ba face a cikin zuriyar shi. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa na yi mafarkin Wani wanda ya fara kama mutanen Makka kafirci. Sa'annan na ga Annabi Ibrahim. Ya ce wanda ya fi kowa kama da wannan mutumin da ya kama mutanen Makka kafirci, sai nuna wani sahabin shi, har sahabin ya fashe da kuka. Annabi ya ce ai kama da wani ba ta wani, don kana da kama da shi ko ba dole kana da irin halin shi ba, don haka kai baka da laifi. Annabi ya ce to kuma wanda ya fi kowa kama da Annabi Ibrahim a duniya, ya ce fasahibukum, ya nuni ga kanshi. Don haka ga siffa da hali Annabi Muhammad yana da kama da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Har ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا، ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah Maɗaukakin sarki ce kul, ka faɗa ma duniya ya Annabi Muhammad, ka ce musu innani hadani rabbi, lalle ni Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqimin, zuwa ga wani tafarki wanda yake madaidaici. Wani tafarki ne? Yace dinan kiyama, addini ne wanda yake tsayayye, millata Ibrahim hanifa, hanyar Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim ya kauce mu kowace irin fahimta. Fahimtar shi kam ita ce Alkur'ani da kuma sunna. Fahimtar Annabi Ibrahim shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauka mishi na wahayi. Amma duk abin da ya kauce ma wannan fahimtar, wallahi Annabi Ibrahim ya aje shi a gefe. La haula wala quwwata illa billah. To amma tare da irin wannan daraja ta Annabi Ibrahim, gashi kuma Allah ya mishi alƙawali, ya ce ya Ibrahim, ba zan bakanta maka ranka ba a yinin kiyama. Tare da haka yinin kiyama Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi Azara. Wa ala wajhi Azara qataratun wa gabara. Alhalin ga fuska Azara akwai wulakanci da wata irin ƙura su lulluɓe shi. Kun ga wannan ya yi daidai da faɗar Allah Maɗaukakin sarki, wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Mahaifi Annabi Ibrahim ya duba ya ce ya baba, ya yaɗa na, ka san na kasance duniya mai son ka ne, mai kula da kai, sai dai gashi kuma na saba maka, gashi na tashi ciki irin wannan wulakancin da wannan bakin cikin, ka roƙan mini Allah ya fitar da ni abin da nake ciki. Idan Allah ya fitar da ni to na yadda zan bi ka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, la haula wala quwwata illa billah. Ya ce ya Ubangiji, ka yi mini alƙawali a duniya, qad wa'adtani Allah takhzunani yawmal qiyama, cewa baka bakanta mini rayuwa ta ainin kiyama. Fa ayyu khizyin akhza min anna abi fin nar, wani irin bakin ciki ne yafi a ce ubana na cikin wuta? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirin. Alƙawali na riga ya gabaci roƙonka, domin ko na alƙawalin aljanna ta haramta ga dukkanin wanda yake kafiri. Amma kuma sai Annabi Ibrahim ya ji an kira shi, an ce ya Ibrahim, unzur ma ta hata kada maika, kai dubi abin da ke ƙarƙashin ƙafafuwanka. Annabi Ibrahim ya duba, yana dubawa fa iza huwa bizihin, sai ga an kame shi wata irin kura ta yi wanka da kayan ƙazamta. A ce mishi wannan shine ubanka, tunda dai baka son ka ga an jefa shi cikin wuta, to ba za ka ga an jefa surar shi ba, kuran za ka ga an ɗauka an jefa, amma kuma shi ne fa zai shiga wutan. Sai a ce mala'iku ku zuhu fagullu, ku riƙe shi ku sanya shi a cikin ƙuƙumi, thummal jahima salluhu, sa'annan cikin wutar jahannama ku jefa shi. Innahu la yu'minu billahi al-azizil, domin ya kasance bai imani da Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Da haka yini ne wanda yake wata rayuwa ba ta wadatar da wata rayuwa da wani abu. Wallahi musamman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam karantar da mu yake. Hadisi yana asahhu kutubil musannaf, Sahihul Bukhari.
Haka ma hadisi yana a Sahihu Muslim. Malamai da dama sun zo da wannan hadisin. Al-Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, yake cewa ya Rasulullahi, hal nafa'ata Aba Talib? Za ka amfani Abu Talib? Gashi ka sa Abu Talib ya amfane ka a duniya, ya kare ka daga sharrin makiya a garin Makka, ya yi tsaye gare ka ba a cutar da kai ba. Shin kai za ka amfane shi a yinin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, ya ce za a amfane shi. Ya ce wajattuhu fi gamratin min narin, ba ko zan same shi ba, a'a na same shi a can ƙasan wuta. Ya ce sai in fitar da shi in kawo shi fi da hadahin minha a gefenta, in aji shi gefen wuta nan bakin ganga inda nan ne ƙarshen wutan. Ya ce innahu la ahwanu ahalin nari azaban, shine mafi sassabci azaba ga mutanen wuta. Ya ce za a sanya jamaratai ne wasu irin garwashi guda biyu ta hata akhmasai ƙarƙashin ƙafafuwan shi, inda ƙafar ya yi doro ya baro ƙasa ko shine akhmas, nan za a sanya mishi garwashi guda biyu. Su kaɗai ne suke taɓin shi cikin wutan ba, amma jikin shi duka yana wajen wuta. Garwashi biyu ne aka sa mishi na wuta a cikin takalman shi, amma yugalli minhu dimaguhu, ƙwaƙwalwan shi tana tafasa saboda wannan garwashin. Annabi ya ce innahu la ahwanu ahlin nari azaban, ya ce wallahi shine fi kowa sauƙi daga ciki ‘yan wuta, ya fi kowa sauƙin azaba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ashe kun ga al'amarin kiyaman ba al'amari ne mai daɗi ba ko? Ba al'amari ne da ya kamata mutum ya yi gaggawa ba. Ko yaushe abin da ake so mutum ya ta bautan Allah. Duka yadda ka bauta ma Allah, kada ka ji zuciyarka ta natsu da cewa bautan ta isa. Kai ta ƙoƙari. Yau idan ka yi aikin lada 10 to gobe ka yi 100, jibi kai 1000. Kullum ayyukanka na alkhairi su riƙa ƙaruwa. Kada ka saki alkhairin kai ya ƙasa. Wallahi wannan rayuwar da muke ciki ta duniya rayuwa ce ta yaudara, ba rayuwa ce da wamammiya ba. Za a wayi gari mu cimma Allah. Yawma yaqumul ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba ko? Wallahi rana ce wadda duk da mala'iku sahu za su yi. Ga mala'ika Jibrilu a gabansu, babu wanda yake magana cikinsu, su kansu mala'ikun, illa man azina lahu Rahman, sai fa wanda Allah ya ma izini. Shi ma ayin zai faɗi, zai faɗi sawaban, magana ta gaskiya. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ba wani abu ne kafirai suke tambaya akai ba, suna cewa mata hadal wa'adu in kuntum sadiqin. Yace ba wani abu ba ne, ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Babu abin da suke jira face wannan tsawar guda wadda idan aka yi ta dukkanin halittu za su firgice. Bayan wannan tsawar sai kuma tsawa ta biyu, ita ce nafhatu sa'iq, wato tsawar da za a yi kowace halitta ta sumi, illa man yasha Allah, sai fa wanda Allah ya so shi kaɗai ne ba zai suma ba. Amma dukkanin halittu gabaki ɗaya za su sumi, za su faɗi suna matacci, sai fa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so. To daga ƙarshe duka halittu za su mutu, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai zai rage. Huwa hayyul la ya mutu, raye ne wanda yake wallahi bai mutuwa. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda ke bauta ma Annabi Muhammad, Abubakar As-Siddiq al-Akbar ke karanta wannan ayar, to tabbatar da cewa Muhammadu ya mutu. Amma wanda yake Allah yake bauta mafa, to Allah rayayye ne wanda yake bai mutuwa. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari kamar yadda Imamul Muhaddithina Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, wato Imamul Bukhari, kamar yadda ya zo da shi a littafin Sahih, kuma Imamu Muslim ya zo da ruwayar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Ya ce idan an yi busa kuma ta ƙarshe, wato nafatul ba'as, busa wadda dukkanin mataci za su tashi. Ya ce to ni ne farkon 'yan adam da zan miƙe a cikin ƙabarina. Ya ce ina miƙewa fa'iza Annabi Musa, sai in gane ne kicibis gaba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa huwa batishun bi qa'imatin min qawa'imil arsh. Alhali Annabi Musa yana riƙe da wata kafa daga cikin kafafuwan al'arshi. To daga nan ne sauran halittu duka za su tashi. To kun ga ko a nan akwai daraja shi kuma ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To da an yi wannan tashi, wallahi dukkanin mai aukuwa ta auku, dukkanin masiba ta cika. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu dubi abin da yake tsakaninmu da Ubangiji mu gyara abin da muka yi na kuskure, mu roƙi shi gafara, sa'an nan kuma mu tuba, mu bi Allah cikin kowane al'amari daga cikin al'amuranmu. Kada rayuwar duniya ta rudar da mu. Wala ya gurrannakum billahi al-garur. Yace ma yanzuruna illa sayhatan wahida, babu abin da suke jira face tsawa guda ta akhuzuhum, wadda za ta riƙe su, fahum yakhisumuna, alhalin su suna husuma, suna jayayya, fi umuri duniyahum, a cikin al'amarin su na duniya, ala adatihim, bisa ga al'adarsu. Wato tsawon za ta samu mutane ne, wasu na cikin kasuwa suna ta jayayya, wasu na can an sai jarida ana karatu ana jayayya, wasu na can ana jayayyan ƙwallo, wasu na can ana jayayyan menene. Kwatsam suna cikin wannan jayayyar sai tsawon ta kasance, alhalin mutane suna mafi rafkanan kowane lokaci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi yake karantar da mu, ya ce iktarabati sa'a, sa'a fa ta kusanto, wala yazdadun nasu ala duniya illa hirsa. Yace amma ko mutane ba su ƙara komai game da duniya face kwaɗayi. Gashi sa'a tana daɗa zuruwa, amma kuma gashi kwaɗayi kawai mutane suke ƙarawa. Wala yazdaduna min Allahi illa bu'uda, kuma ba su ƙara komai ga Allah face nisa. Wanda ke raka'a biyar na nafila a yini ya koma raka'a uku, wani lokaci ya koma raka'a guda, wani lokaci ba sai ya bari. Idan ya bari makin waɗannan raka'o'in da yake yi, sai ya kuma dawo yana sabo guda yau, gobe ya ƙara biyu su koma uku, jibi ya ƙara su koma biyar. Sabon sai hauhawa yake yi, gurin duniya kuma sai hauhawa yake yi. Kwatsam ana cike haka sai ga busa a cikin ƙafa. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin ba tatsuniya bace ko ba kirkirwa ne ba, Alhakim Abu Abdullahi ne Saburi ya zo da shi. Ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullah Alhakim ne Saburi, hadisi na 7912, zaka tarar da wannan hadisin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kuma za ka iya samun shi a Silsilatul Ahadisi Sahiha a hadisi na 1510, hadisi ne ingantacce. Sai kuma aya ta 49, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ta 50 ko?
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna nan dai suna ta jayayya tsakaninsu a cikin kasuwa. Na sai kaza ban bari ba. Suna a cikin ofisoshi, suna nan suna ta saɓani. Wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ana cikin wannan jayayyan, kwatsam sai ga busa a cikin ƙafo. Ana jin wannan busa ita ake kira abin nan nafhatul fazl, wato busa ta tsoratarwa da kuma girgizarwa. Dukkanin halittu gaba ɗaya za su shiga cikin wani irin mummunan tashi hankali saboda wannan busar. Fala yastati'una tawsiyatan, babu ɗaya daga cikinsu da zai samun damar yayi wasici, ya ce dukiyata ta kaza a bawa ne, dukiyata ta kaza a bawa ne, sannan a yi kaza a bar kaza. Bai samun damar wannan. Yana cikin kasuwan nan, daga wannan lokacin bai dawowa gida, ko bai da wanda zai ba saƙo ya zo da wani saƙo a gida. Su ma na gidan sun fita sun bar gidan sun firgici.
Halittu ga baki ɗaya za su firgici. Ga ka ga zaki ya firgita, ka firgita, ba ruwan wani da wani. Ga ka ga kura, babu ruwan da ita, babu ruwanta da kai. Wallahi kowanne daga cikin halittu ya shagaltu da fitinar da ta sha mishi kai. Don haka fala yastati'una tausiyata, ai la yaqdiruna alal isa'i, ba su samun ikon yin wasici, bal ujilu anil wasiya, wato ai musu gaggawa dangane da wasiya, tsawon ta riga ta zo musu kwatsam. Wala ila ahlihim yarji'un, su dai ba su yin wannan abin nan wasicin, sa'an nan wala ila ahlihim yarji'una, ko ba su iya dawowa zuwa ga iyalinsu, ya'ani la yaqdiruna ala ruju'i ila ahlihim, ba su samun ikon dawowa zuwa gida. Ba mamaki ma kilomita guda ne tsakanin kasuwar da gidanka, amma da an yi wannan busan gidan ya haramtu gare ka, ka bi uwa duniya. Wani daga nan Sokoto kila baka samun shi sai ka kai Lagos, yana ce yana ta kashin gudu, ya gaji bai gaji ba. Wallahi da za a datsa kafafuwan ba zai ji ciwo ba, zai riƙa jan gindi yana gudu saboda ya firgita. Wannan busa Israfil zai busa a cikin kafo, daga sama har ƙasa gabaki ɗaya komai ya girgiza. Sakamakon wannan busan komai zai firgici, babu batun wasici, sa'annan babu batun koma zuwa ga iyali. Kusan a duniya babu abin da mamaci ke so irin yayi wasici, ko mutuwa ta halarto mishi ya ce na a yi kaza ko a daina kaza ko makamancin wannan, to su ba su samu wannan ikon. Kuma wala ila ahlihim yarji'una, ba su iya dawowa zuwa ga iyalinsu. To ana cikin wannan yanayin ne kuma za a daka wata irin busa a cikin kafa wadda ta fi ta farko ƙarfi. Sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala za mu yi karatu dangane da busa ta biyu wadda za a yi, wadda da an yi wannan busan duk abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasa za su faɗi su mutu. Wallahi hatta da tsirrai ba za su rage ba a wannan lokaci. Wani sound ne wanda ɗan adam da halittu ba za su iya tolerating ɗin shi ba, wanda ko a kimiyya akwai irin wannan sound ɗin, ko za mu yi bayanin shi gobe insha Allahu ta'ala. Su ma malaman kimiyya sun tabbatar da akwai irin wannan sound ɗin, kuma za mu yi ƙoƙari a bayyana wannan sound ɗin insha Allahu ta'ala, da fatar Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar farko ke ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mallan lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, wai hadisin nan da ya ce mala'iki baya shiga gidan da akwai kare da hoto, to wani irin hoto ne wannan hadisin yake magana, kuma menene matsayin liƙa hotuna a cikin ɗaki?
Wato al'amari ne wanda yake malamai suna da saɓani mai yawa a kai ne. Wasu malamai suna ganin cewa hoto mai inuwa ake nufi, suka ci gaba da kawo hujjojinsu. Ina ganin cikin malaman da ke gani irin wannan, idan bai kuskure ba, har da Muhammad bin Salih al-Usaimin, na karanta wani bayani nashi, shi ma na ganin haka, cewa ba waɗannan hotunan na kyamara ba, walau hoto mai inuwa ko kuma hoton da ake zanawa da hannu, amma in wanda kyamara ta ɗauka ne ya ce ba shi ba ne. Ɓangaren malamai suka ce a'a, hoto kowane iri ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iska hoto ga wani kyalle a ɗakin Aisha, Annabi ya ƙi shiga ɗakin, ya ce mata ta yaga shi. Gama wani filo na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani hoto, Annabi ya horo da a yaga shi. Gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗi kamar yadda Imamu Ibn Majah zo da hadisi a sahih a sunan nashi, hadisi mai lamba 4321, ashaddun nasi azaban yawmal qiyama almusawwiruna, waɗanda suka fi kowa tsananin azaba a yinin kiyama su ne almusawwiruna, wato photographers. Bisa ga wannan dai magana mafi rinjaye, hoto ko wani iri naka nisance shi, sai in na lalura ne. Akwai hotunan buƙata waɗanda ba laifi a yi aiki da su. Akwai hadisin Aisha da ya karantar da haka, kamar kayan wasan yara haka. Lokacin Aisha tana gida Annabi, amma ya aure ta ne da shekara 6, ta tare shekara 9. Kun ga yarinya mai shekara 9 bata wuce wasan kayan yara ba ko? Da haka sai aka zo mata da wani doki na ici, wani mai fikafikai da kuma wata ɗiya, tana wasa da su. Wata rana Annabi ya tarar da ita, Wannan dokin fa? Ta ba shi amsa. Wannan ɗiyar fa? Ta ba shi amsa, ta ce ai goyawa zan yi. Wannan dokin fa kuma za mu hawaye tashi da mu sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya ya wuce, bai hana ta ba. To yin shirun Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ne, sukutu sayyidil wara Muhammadin. Wato yin shiru ne shi ma hujja ne, sunna ce ga abin da ya shiru bai hana ba. An fahimci wannan? Da bisa ga wannan ƙa'idar malamai suka tabbatar da cewa idan na wasan yara ne ko na wata lalura ba matsala. Sai dai ko na wasan yaran ko malaman sun ƙara magana a kai. Akwai ɗiyan roba da ake yayi wannan lokacin ko? Za ka ga an suranta wasu surori na jikin, in mace ce a suranta kamar nononta ko wani ɓangare na jikinta. To wannan mummunar tarbiyya ce ga yara. Duka abin wasan yara da za a ba su a kiyaye da cewa bai kunshe da wani yahudanci. Ko mace a sa mata tufafi amma kuma yan ƙananan tufafi. Dole idan za a ɗiya roban a sa mata manyan kayayyaki kuma a sa mata hijabinta har ƙasa, domin ita mai ɗiyar roban in ta girma ta san yadda mata suke shiga. Idan namiji ne kuma ɗan roban a yi mishi sura, a yi mishi gemun shi, sa'an a yi shi tsakiyar ƙwabro da wando ko yadda in ya girma ko kuma ta girma ta san da cewa ga irin suturar da maza suke sawa. An fahimci wannan? Don haka ko a cikin kayan wasan yara akwai da sisan da Yahudu ke sawa. Haka ma a cikin kamar irin katun da makamantansu da yara suke amfani da su, shi ma akwai abin kiyayewa. An fahimci wannan? A kiyaye, akwai yahudancin da suke sawa. Yau yawan katun duka ƙarya ce. Yaro mai kallon katun idan ya girma yana da wuya bai zama ƙaryaci ba. An fahimci wannan? Abubuwan ƙarya ce za a yi ta nuna mishi waɗanda ba su yiwa har abada, sai tashi da wannan tarbiyyan. Don haka makin katun ku samun mishi wani ɗan abu wanda ke tunatar da shi Allah. Ku zan ka zauna da su kuna koya musu sallah, ku zan ka zauna da su kuna ba su tarbiyyan son annabi. Addibu auladakum, addibu auladakum ala salasati hisal. Ku yi maɗiyan kula da bi akan abubuwa guda uku. Na farko wanne ne? Son annabinku, ku koya musu son annabi. Na biyu fa? Da kuma iyalan gida annabi, ku koya musu son su. Na uku fa? Da kuma karatun Qur'ani. Kaset na karatun Qur'ani, kaset na alifun ba'un akwai su ko? Sai a sa musu ana koya musu ta hanyar waƙa suna ɗauka. To kada mu janye daga dai maudu'in da muke magana. A takaicen takaitawa, idan hoto na lalura ne ya halatta a yi aiki da shi, idan ba na lalura ba ne kuma a bar shi, shine mafifici. Saboda haka hadisai suke karantarwa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan yake cewa tambayar shi ita ce, macen da take shekara ɗaya sannan sai ta ga al'adarta, sai mijinta ya sake ta, to ta samu ta sha magani wanda za ta iya ganin jini kowane wata domin ta samu ta ƙare al'adarta cikin wata 3 ba sai ta yi shekara 3 ba. To malam, koyan haka yana halatta?
To wannan kuma wata matsala ce mai girma. Ta bar kanta da Allah ya ta zaifi a shawaran da nake bata. Saboda ita dai ta al'ada Allah ya saya mata ita tsawon kusan shekara 1 ko? To ta yi haƙuri akan haka zai fi mata. Amma dai malamai sun ba da fatawa ta cewa mace na iya shan magani wanda ke iya sa haila ta gaggauto ko kuma haila ta ɗauki, musamman a lokacin Ramadan. Ramadana ta kusa, to tana iya shan maganin da ke hana mata ganin al'adarta har sai Ramadan ɗin ya wuce. An fahimci wannan? Akwai halaccin yin wannan ɗin, sai dai kuma barin haka shine yafi, domin Allah shi ya fi ka sanin abin da ya dace da kanka. Duk yadda ka san abin da ke maka amfani, baka kai ga Ubangiji ba. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an tukrihu shay'an wa huwa khairul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Don haka ka bar Allah da abin da yayi, yadda Allah ya halicce ka kada ka nemi canji, shine mafifici. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambayar shi ta biyu yake cewa mutum ne, shin mutum ya yi amfani da mutum ne ya yi amfani da matarsa, amma kuma ita matar ta ce duk Duk lokacin da zai yi amfani da ita sai ya sa roba, wato kwandom. Ashe da ma ita matar tana nufin auren ɗibar wuta ce take nufi da shi, kuma ta kama tayar masa da hankali sai ya sake ta. Haka dai aka yi har ya sake ta. To don Allah malam, wannan abin da matar ta aikata zai sa ta halatta ga wani koko kaka?
Wato ta aikata ayyuka masu muni matuƙa. Wallahi tana da hadisai sun fi hadisi 30 da suke nuna aibinta. Na farko dai, auren ɗiba wuta haramun ne. Ba za ta halatta ga wani ba face ta aure wani namiji, kuma aure na ƙwarai. An fahimci wannan? Ba auren ɗiba wuta ba. Auren ɗiba wuta ba na ɗiba wuta ba ne, auren ƙonewa a cikin wuta ne. An fahimci wannan? Sa'an nan wannan sharaɗin da ta samu mijinta na amfani da wannan roba, shi ma kan shi haramun ne. Bai halatta mace ta sanya ma mijinta sharaɗi a lokacin saduwa da ita. Matan da suke aikata haka su san da cewa akwai la'ana Allah tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka. Bugu da ƙari kuma tana ƙoƙarin ta hana haihuwa ko? Alhalin shi bai da buƙatan kuma hana haihuwar. Kun ga duka dai musiba ce. Sannan na huɗu, macen da ke riƙe mijinta kuma ta ce sai ya sake ta, to tana daga cikin mafi sharrin mata. Ba mamaki nan gaba za mu zo wasu ayoyi waɗanda za mu ɗauka batun matan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mata lokacin Isra'i. Ku ji irin bala'in da yake tattare da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mata kashedi. Ya ce mafi yawan 'yan wuta an leƙa da shi ya ga cewa mata ne. Don haka ashe ko akwai ƙalubale mai yawa gaban mata ko? Tunda mafi yawan 'yan wuta su ne, sai sun yi taka tsantsan. Bai halatta mace ta ɗaga sautin ta sama ga sautin mijinta, balle ma har ta aza mishi ta doka akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta mishi. Da yana tare da ni lokacin da take matsa mishi ya sake ta, sai in ce ya ƙi saki, ya riƙe auren shi. Sannan idan yana da hali ya je ya aure wata wadda za ta kwantar mishi da hankali. Ita kuma ta zauna nan ta yaya kaman abin nan da tashi hankali kamar kaza, kamar abin nan kaza mai kwanci ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wata ‘yan mici ce. A yake cewa malam, shin ko ya halatta mu musulmi mu rinka sayan abincin buɗe baki kamar ƙosai da sauransu a wurin arna, musamman irin wannan lokaci na azumi? Za ka ga suna sayar da irin abubuwan da muke buƙata wajen buɗe baki, kuma suna masu bayyanar da tsiraicinsu sosai. Za ka ga suna ta tururuwa, mu kuma muna cuɗanya da su wurin sayan wannan kayan. Shin ya halatta?
To ba don wai abincinsu ya haramta ba. Abincinsu halal ne ga musulmi ya ci, tunda dai kiristoci ne ko? Abincin kirista halal ne ga musulmi, yana iya aiki da shi, Ƙur'ani ya karantar da haka. Sai dai matsala wannan tsaraicin da kuma cuɗanya. Idan dai ga wani wuri wanda yake babu cuɗanyar, to lalle ne ka koma can ka saki inda yake akwai cuɗanya. Domin koyaushe musulunci yana tsananin kyama ga cuɗanya tsakanin maza da mata. Shine women liberalization, a hito da mata waje su kama cuɗanya da maza. Wallahi abu ne da musulunci ke tsananin kyama. Don haka bai halatta gare ka kai cuɗanya da su in dan sayan ƙosai ne, tunda ƙosan ba wajibi ba ne ko? Sannan na tabbatar da a nan garin akwai wuraren da ake sayar da ƙosai inda ba a gwaggwariyo tsakanin mata da maza. An fahimci wannan? Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Idan ma har suna so to su kasa biyu, ga inda mata ke saye, ga inda maza ke saye. Kun ga sai a huta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.